Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Fatima bayan ta dawo gida tana tsakar gida tare da mamanta da Khadija suna ta murnar dawowarta, yayin da kuma inna bayan ta fito ta ganta ta ji daɗi a ranta na dawowar yar ta gida, amma a fuska bata nuna komai ba dan bata ce komai ba, ta koma ɗaki kawai, amma tana zulumi da tararraban abin da malam idan ya shigo zai zartas, wanda kuma suna tsatsayen ne sai jin shigowar malam suka ya shigo da kakkausar murya ya ce Fatiman yawon bariki ta je, wanda kuma a tsoraci Fatiman da sauri ta juyo ta kalli malam da ta gan gabanta na faɗuwa, ta maraice murya da fuskar tausayi ta tafi a hankali ta durƙusa a gaban shi ta fashe da kuka, sai dai kuma ta kasa cewa komai. Ta san ita ɗin mai zabgegen laifi ce, ko ma meye malam ya kira ta da shi dole ta amsa, kuma ta yi ɗamarar karɓar dukkan wani horo da hukunci daga gurin iyayen nata. Ita dai fatanta su yi mata afuwa su yafe ta kuma kada su kore ta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Malam ya daka mata tsawa, tashi daga gabana Fatima, bana ƙaunar sake ganin ki da haihuwarki, gara barinki Allah ya. Haba malam, me yasa zaka ce haka? Dan Allah kada ka tsine mata. Naga Allah ma ana masa laifi ya kuma yafe ma bawa. Dan Allah ina mai taya ta ba da haƙuri a yafe mata. Mama kenan da ta ƙarshe maganar da kuka. Malam ya ƙeƙashe idansa ya ringa faɗa har da kumfar baki, wai lallai lallai ta zo ta fita daga gidansa ba za ta kunyata shi ba, domin ya san idan har ba ta zo da shegen da ta haifa ba to ta ɗauko mugun ciwo ne yasa ta dawo musu gidan. Fatima ba abin da take sai kuka, haka maman ta ma kukan take hannu a kama kuwa, yayin da inna ke ɗakin ta ita ma tana kuka, zuciyar tana mata zafi. Ana hakan kuma sai ga yayyanta sun shigo dukkan su, Aliyu, Mahmud, Mahfuz da Umar, da a lokacin a cikin nishaɗi suke, amma suna sako kafarsu tsakar gidan dukansu suka ja tunga suna kallon Fatima da ke gaban malam tana kuka. Mama na gefe da Khadija suna kukan, abin yi matuƙar ba su mamaki. Umar ne sarkin yan bakar zuciya ya hau bala'i da nuna ta da hannu kamar zai dake ta. Wannan uban waye kawo ta gidan yau? Maza ki tashi ki koma inda kika fito, in ba haka ba yanzu mu yi miki dukan tsiya. Ali ya amshe da faɗin, wallahi in har bata bar gidan a yau ba sai mun kusan kashe ta, saboda ba za mu taɓa zama da wacce ta gagari iyayenta ta zama irkanta ba. Maza ki koma yawon dandin da kika je, mun yafe ki. Mahmud da Mahfuz su ne ba su ɗauka da zafi ba, domin haƙuri ma suka hau baiwa Aliyu da Umar waɗanda sai faman bala'i suke baji ba gani. Malam ya gyaran murya ya ce, Fatima na yafe miki, amma ki sani ba zan taɓa zama da ke ba, saboda mu ba mu isa da ke ba, sannan ba mu san me ya dawo da ke gidan ba, ko wani abin kunyar kika kwaso kika dawo mana. Mama tana jin wannan lafazin na malam ta taho a hankali ta janyo Fatima jikinta tana faɗin, yi shiru takwara, ba komai, ta ki kaddarar kenan, tunda har ya ce ya yafe miki ki gode wa Allah, amma ba zan taɓa barin ki ki sake tafiya ko ina ke kaɗai ba, don haka mu tafi koma ina ne, kafar ki kafata. Malam ya ji haushin kalaminta, don haka ya buɗi baki ya ce da ita, to ai shi kenan, tunda ke ma akan ta kin kori kanki a cikin gidan, ki je, amma ki sani da zarar kin saka kafar ki a waje to na sahala igiyar auren mu kenan a yau. Da kuka inna ta fito daga ɗakin ta a guje tana neman yafiyar malam akan maganar, saboda ba ta ƙaunar ta ga ranar da mama za ta bar gidan a matsayin rabuwa ita da malam. Ita kuma mama ko kula zancen malam ba ta yi ba, shirin ta kawai su fice ita da Fatima. Inna tana kuka take roƙon malam akan ya janye maganar gorar Fatima, tunda ya yafe mata ita ma ta yafe mata.
Mazan dukansu suka tare wa mama hanya, su ma suna zubar da hawaye duk dan ta tausaya musu ta fasa fita. Aliyu ne ya ce mata, dan Allah mama ki yi haƙuri ki koma, mu kan mun ƙyale ta, mu kuma janye maganar ba komai, ta zauna kawai. Mama bata kula su ba sai da ta ji malam yayi magana ya ce ta dawo ita da Fatiman, ya janye maganar korar Fatiman da yayi. Ana hakan suka ji tari daga ɗakin malam ɗin. Kawu ne da yake bacci ya farka da wani sarƙaƙƙen tari, hankalinsu kuma sai ya karkata gunsa. Dukansu suka rufe a ɗakin suna rigirgin zuwa gunsa, har da Inna da Khadija da kuma mama da ta ja hannun Fatiman su ma suka nufi ɗakin malam ɗin. Sun tsorata da ganin yadda yake wani mimmiƙewa, idansa a kakkafa yana azababban tari, gashi ya ƙara ramewa ya fita hayyacinsa. Muƙaddar da ke kwance a gefe guda kan shimfiɗar da aka kwantar sai tashi a firgice shi ma, taron da kawun ke yi ya tayar da shi. Malam ya janyo shi jikinsa yana masa sannu, dukansu suka ringa masa sannu, ya ba su tausayi ainin. Fatima ta yi mamakin ganinsa a wannan halin, amma a ranta dai bata tausaya masa ba saboda a ganinta shine ummul aba'isin saka ta a mugun halin da ta shiga, don haka ko tausayinsa bata ji ba ganinsa a wannan halin. Mahfuz ne ya matsa kusa da shi da sauri yana masa sannu tare da cewa, kawu sannu kaji, gobe za mu fita da kai babban asibitin Turai, ga Fatima ma Allah ya dawo da ita gida, ka nemi yafiyar ta kawu, kada Allah ya kama ka da haƙƙinta. Jin hakan ya sa kawun ya ɗago da sauri a wani mawuyacin hali ya kalli Fatima da ke kallonsa kawai, kana yayi kas da kansa tare da kamo hannunta yana zubar da hawaye har da neman yafiyarta a yau. Sai da malam ya ce, ki yafe masa Fatima, kamar yadda mu ma muka yafe miki, komai mai wucewa ne, mu gode Allah ma da ya rufa mana asiri, abin da ya faru bai zaga ko ina na gari ba, har gashi abin da ya faru ya ma wuce. A hankali Fatima ta bi umarnin malam ta ce, na yafe maka kawu, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya. Kawun ya ji daɗi a ransa ya saki hannunta tare da kamo hannun Muƙaddar ya riƙe gam, kana ya kama hannun malam yana faɗin, malam ga amana ta, don Allah da girman Allah ku taya ni roƙar shi idan ya girma kan ya yafe min, domin na yi masa gagarumin laifi na yanda na biye wa ruɗin zuciya na samar da shi ta hanya mara kyau. Mahfuz kada ka guje shi, don Allah ka riƙe shi amana, Muƙaddar maraya ne. Ya fashe da kuka mai taɓa zuciya, nan da nan tarin ya sake dawowa, ya hau yana sarƙewa, can kuma ya lafa yana ajiyar zuciya da nishi. Can kuma sai suka ji shi shiru baya motsi, balle su sa ran tashinsa. Cikin 'yan mintuna kawu ya amsa kiran mahallicinsa ya ce gagarin kunan. Tunda malam ya fahimci kawun ya rasu sai jikinsa ya yi sanyi kawai, sai gani suka yi malam ya zame shi ya tashi yana goge fuska da gefen riga yana girgiza kansa yana faɗin, Allah sarki ɗan uwana, sa'i yayi, Allah ya karɓi tuba. Fatima ta ƙara tsorata da rayuwar duniya, ta ringa kuka tana jin wata nadamar na shigarta. Shikenan fa rayuwar kawu ta ƙare, fatanta ita dai ta yi ƙarshe mai kyau. Dukansu 'yan ɗakin suka fashe da kuka, har Muƙaddar shi ma kukan yake ganin su ma suna kukan, tunda dai shi bai san mutuwa ba. Mahfuz ya janyo shi jikinsa yana jin tausayinsa sosai, ya yi kuma alkawarin ba shi kulawa har illa ma sha Allah, domin ɗan uwa ne a gare shi. Tsakar gida kawai Mahfuz ya fita yana kuka yana share hawaye, fatansa Allah ya yafe wa mahaifinsa ya kuma ba su haƙurin juriyar rashinsa. Bayan sadakar bakwai malam ya shammaci kowa na gidan, sai ji suka yi har ya tsaye da sati guda mai zuwa wai zai ɗaura wa Fatima aure da abokinsa wato Malam Halluru, wanda dama tuni ya matsa wa malam da maganar auren Fatiman da yake son yi. Shi ko malam saboda ya hora Fatiman ya sa shi yanke shawarar ɗaura mata auren da abokin nasa ba tare da ya gaya wa iyayen nata mata ba, saboda bai da burin sake zama da ita na tsawon lokaci ba tare da ya aurar da ita ba. Kuka ta ringa yi a ɗakin mama, yayin da mamar ta ringa bata baki tana faɗin, ki yi shiru, kada ki nuna malam ma ba kya so, saboda yin hakan tamkar har zuƙa shi zaki, ke dai ki yi tawakkali kawai, Allah zai yi wa rayuwarki albarka in har kika yi biyayya a karan nan. Inna ma ta yi mata nasiha da faɗan zaman aure, kuma Fatima ta nuna ta ɗauka. Ita Fatiman a ranta ta san za dai ta je ne kawai ta zauna da tsohon, amma ta sha alwashin ba za ta taɓa yarda da shi ya kusance ta ba, saboda ta gan shi bai mata ba. To ita da ya kamata ma ta yi istibra'i, me ya kai ta zaman aure ma? Ta san malam bai da masaniyar ta yi bariki da ba zai fara mata aure da wuri haka ba. To amma ta san zaman ɗan lokaci kawai za ta yi ta fito, domin ba za ta taɓa zaman aure da tsoho sa'an babanta ba. A ɓangaren Alhaji Sani Dadin Mahfuz kuwa, tun da suka zo sadakar bakwai aka tsaida maganar auren Mansura da Umar, yayin da suka tsaida wata guda mai zuwa za a yi haɗe da na Khadija da Mahfuz. Tun rasuwar kawu kuma sai abokansa su Alhaji Ridwan da Alhaji Nasir suka yi ladab nadama suka yi a rayuwarsu, suka dawo ga Allah. Duk wata mummunar ɗabi'a da saɓan Allah sun barta, saboda mutuwar abokinsu ya zame musu ƙalubale.
Tunda Alhaji Sani Kwangila kuwa ya koma Kano ya kasa sakata da ransa, domin idan sai ya kallo masa Fatima ya kamu da santa. Ko da ya gaya wa amininsa Alhaji Zakar baban Mansura, faɗa yayi akan me yasa bai faɗa ba. Har yayi shiru suka dawo Kano, ai shi ba yaro ba ne da zai yi zurfin ciki, kuma ya san Malam Hudu mutumin kirki ne, ba zai ki bashi ba in har yar cikinsa ce din. Ai ko dai ya rasa mafita, ya saka ranar da zai dawo gidan Malam domin neman auren Fatima. Sai dai kash, a ranar da ya dawo gidan Malam da kokon bararsa ne, a lokacin ne ya zo ya tarar da yan kawo kuɗin auren Fatima, yan uwan Malam Halliru ne, wanda suna tafiya shi kuma ya duro gidan. Ransa ya yi baki kirin da ya tarar da wannan labarin. Ya dafa kansa kawai yana faɗin inna lillahi a sarari, fuskarsa ta canza launi lokaci guda. Malam ya sha mamaki har yake tambayarsa ko lafiya. Alhaji Sani bai ɓoye masa bai, ya zayyana masa abin da ke tafa da shi. Malam ya ji maganar ta yi masa dirar mikiya, ya kuma sha mamaki, tabbas bai ji daɗin da Alhaji ya makaro ba. Ya ji ina ma tun farko ya san da hakan, da babu ɓata lokaci shi zai bawa saboda dattakunsa da kuma darajar rikon da ya yi wa Mahfuz. Haka malam ɗin ya bashi haƙuri tare da masa cikakken bayanin abin da yasa zai yi wa Fatima aure da abokin nasa, saboda yana jin kunyar abokin nasa ne na yanda ya matsa masa da zancen zai auri Fatima kuma ta ki fito da miji ne. Haka nan ya dai ɓoye wa Alhajin wasu batun akan Fatima. Ransa bai so ba kuwa Alhaji, amma dole ya haƙurce wa ransa. Suka yi sallama ya koma Kano, amma sai da ya ga ɗansa Mahfuz tukunna. To a ɓangaren Fatima kullum kuka ne aikinta. Khadija ce ke faman ban haƙuri da rarrashi, takan ce mata, Anti Fatima, ki gode Allah ma da rayuwarki ta ƙarshen ta yi kyau, tunda ki tuna fa ƙawayenki da kika bani labari yadda ƙarshen su ya kasance, kuma ga ma ƙawayenki da kuka yi kandi tare su Laila da Juwairiya duk fa ba su yi aure ba, ga shekarunku suna ja, kin ga ke taki ta zo da kyau. Don haka shawara ta a nan ita ce ki zauna gidan aurenki da zuciya ɗaya, ki yi wa mijinki biyayya, don Allah kada ki sa damuwa a ranki ki zo ki cuti, kin jin antina? Ta karashe maganar tata tana riƙe da hannun yayar tata kamar za ta yi kuka. Fatima ta kura wa Khadija idanu tana jin ƙaunar Khadijan na ƙara shigarta. Yar ƙaramar yarinya amma sai hankali da hangen nesa. Ta ji ina ma ita ce Khadijan, da ta ji daɗinta ta huta wa ranta kuwa wata damuwar. Ta goge hawaye, sai a yau ta ji wata muguwar nadama na shigarta da ta tuno da gwarzon masoyinta wato kamalinta, wanda ta ci amanarsa ta biye ruɗin shaidan da ruɗin abokinsa Jabir. Tana goge hawayen ta ce wa Khadijan, ƙanwata, ko kin taɓa jin labarin Kamal kuwa? Khadijan ta muskuta ta ce, eh to, ni dai na taɓa jin an ce an saka masa rana da ‘yar uwarsa, amma ban sake jin labarin ko an yi ba dai. Fatima ta zabga tagumi bata sake cewa komai ba, sai ma tunanin Kamal ɗin da ta tafi domin ta san ya yi mata nisa, fatan ta su sake haɗuwa ko ta nemi yafiyarsa. ‘Yan mazan gidan har a ransu dukansu ba su so ƙanwarsu Fatima za ta auri tsoho sa'an babanta ba, amma ba yanda za su yi tunda ba su isa su yi ja da maganar malam ba, sannan su ma suna ganin abin da malam ya yi tamkar punishment ya yi wa Fatima, don haka sai suka ja bakinsu suka yi shiru. Mahfuz yana Kano gidan dadinsa saboda kasuwancinsa, sai dai yakan zo duk bayan kwana uku biyu kamar yadda su ma sauran mazan da suke gurin aikinsu sukan zo a ranar da duk zai zo din. Domin haka suka tsara saboda haɗuwarsa a gida rana ɗaya shi ke ƙara musu danƙon zumunci. Sun yi hakan ne kuma domin su samu damar baiwa iyayensu kulawa a tare. A ranar ɗaurin auren Fatima kuwa dukansu suna nan, sun kuma yi mata kayan ɗaki daidai misali. Mahfuz har furji ya siya mata wai ta ringa sana'a. Sun yi mata bajinta, ba su bari malam ya kashe kuɗinsa ko sisi a gidan ba, da kuɗin aljihunsu suka yi mata kayan kicin da kayan ɗaki. Mama kuwa ita ta yi abincin biki da kuɗinta da kayan gara, duk da ba wani taro suka yi ba, amma dai yan unguwar da yan uwa na nesa da yan ƙauyayyukansu sun zazzo. Ita inna mahaifiyarta dai gudunmawarta addu'a ce, saboda komai da uwa ke wa yarta in an tashi aurenta kishiyarta mama ta yi, har da su bata magungunan ƙarin ni'ima na mata. Khadija ce ta takura ta akan ta zo su je a yi mata gyaran jiki na amare, amma fafur Fatiman ta ki, ta ce ita kan babu abin da za ta yi, auren da ba so take ba, babu abin da za ta yi na kwalliyar jiki, tsoho ba za ta aura, me ya sani. A dole Khadijan ta ƙyale ta, amma Fatiman takan ba ta dariya sosai na yadda take fito da tsanar mijin nata karara, sai dai a gabanta takan ɓoye dariyar tata ta nuna tana tausayinta. Bangaren Aliyu kuwa bai yi da wasa a lamarinsa da Little Humaira ba, yar abokinsa Kamal, domin tun zuwan da ya yi takanas ya ganta suka daidaita, shikenan fa ya ringa hilatar ta da soyayyarsa, da yake ya sai mata waya kullum sai ya kira ta. Fin awa 5 a rana yana gida ko yana gurin aiki. Little Humaira ce a bar tunaninsa da ta yashi aikinsa.
Shi kam duk ya susuce a kanta, har tausayi ya ringa baiwa iyayenta, domin Momi Humaira makauniya kenan ta tsaya tsayin daka a gun kakannin yar, wato Momin Hibba da abbanta, tunda suna da haƙi akan jikar tasu. Abban Muhibba ya amince da Aliyu kamar yadda ya je gaida shi ya nuna masa amanna akan lamarin, shi ya sa ma kawai Kamal ya ce ya turo magabatansa. Don haka da ya gaya wa kawu, sai kawun ya tura wakilansa da wani abokinsa da kuma ɗan uwan inna, sai Alhaji Sani Dadin Mahfuz, wanda malam ɗin ya yi alkawarin ringa saka shi akan lamarin gidan kamar yadda ya roƙi malam ɗin akan hakan, saboda ya ce ahalin malam ya yi masa, yana so shi ma ya zamo tamkar ɗan gidan. Ya kuwa ji daɗin hakan, don haka sai ya yi uwa ya yi makarbiya, ya shige gaba da mutane biyun, ya ɗebe su a motarsa suka tafi kai kuɗin auren Aliyu, wanda bai yarda ya karɓi kuɗin Aliyu ba, da kuɗin aljihunsa ya ce zai kai 100,000 ne na farko da za a kai, kuma malam ya ce daidai da nasu Mahfuz yake so a saka a yi biki ga baki ɗaya. Hakan kuwa aka yi, ko da suka je aka tsaye da magana akan wata ɗayan, Kamal bai yi ja ba tunda yarsa dai ta isa aure, kuma ya ga yarinyar tana son Aliyun, sannan babu abin da zai gagare su na kayan ɗaki tunda Allah ya yi musu arziki. Mahmud ne kawai ya zamo a cikin mazan bai samu gwanar da zai aura ba. Kullum addu'arsa Allah ya kawo masa macen aure ta gari, kamila, mai ilimin addini, wannan shine burinsa, ba wai yana sauri ba ne. Don haka malam sai ya ɗaga masa kafa ya ce masa wani jinkirin alkhairi ne, a dama shine ƙaramin su, idan Allah ya kawo masa a gaba sai a yi, zai taya shi da addu'a kawai. Inna da mama ma sukan yi addu'a akan Allah ya kawo masa mata aure ta gari. Wannan kenan. A ranar da aka ɗaura auren Fatima, yini tai tana kuka, iyayenta mata na aikin rarrashinta, ta kasa yin komai. Ita takaicinta ma da ta ji malam ya karɓi sadakinta a kuɗi kalilan, wai 15,000 da kuma 20,000 na kayan da za ta ɗinka, ko lefe ango bai yi ba, wai bai da ƙarfi, wankin hula yake a kasuwa. Takaicinta ma yanda angon ke mata kallon bazawara a yau ta ƙara matuƙar nadama yanda ta tafiyar da rayuwarta, tabbas darajarta ta ragu a ko'ina. Lalle rayuwa ba a bar komai bace, kamar ta da kyanta da ajinta ta auri tsoho kuma auren ta yi arha. Sai ta tuno rayuwarta ta baya da take da kadarori da kuɗaɗe a banki kafin Lukman ya damfare ta, a lokacin 20,000 ba a bakin komai take ba a gunta, sai ta kyautar da ita ga wanda ma bata san shi ba. Lalle dole ne ta ƙara hankalta a rayuwar, domin ga yanda ƙarshen ta ya zo mata ba wani ci gaba. A haka aka kai ta gidan mijin nata, babu wani annashuwa a tare da ita. Mota ɗaya ce ta zo ɗaukar ta, aka cika ta da 'yan ƙauyen su, sai ta Mahfuz da ta shiga da 'yan unguwa ciki, sai mamanta da ke gefenta tana faman rarrashinta. A hakan aka tafi kai ta ɗakin mijinta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.